Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio, muna maraba da ku.
Sirrin zuciya, zuciya, sirrin zuciya.
To alhamdulillah, a madadina, a madadin dukkanin jama'ar da suke wannan yanki, ina so zan yi amfani da wannan dama, wato zan miƙa saƙo na godiya da kuma jinjinawa ga ɗan wannan mahaifa, wato Murtala. Ka zama abin alfahari ba ga Malam Sale kaɗai ba, ga al'ummar wannan yanki namu gabaki ɗaya. Kasancewa ka kai ne mutum na farko da ka fara kawo gudunmawa wannan yanki namu. Alhamdulillahi, Murtala ɗan gidan Man Sale ya yi karatu na zamani, kuma Allah ya ba shi aiki, ya haɗa shi da mutanen arziki, kuma Allah ya sa zuciyarsa kyakkyawa ce. Ya yi tunanin ya kamata ya wadata yankinsa da haske. Yanzu haka ya mana hanya, gashi za a samar mana da wuta, wato mai amfani da hasken rana. To alhamdulillah, abinda ake cewa sola ko a zamanance. Yawwa. Shi ko Man Sale, Allah ya kyautata makwanci. Da haka ina kira gare ku ragowar matasa da suke wannan yanki, a yi ƙoƙari idan an yi karatun nan an samu dama a yi koyi da Murtala. Akwai abubuwa na ci gaba da dama da muna da buƙatar su, da mu ma in an gano muna da buƙata bayan da za mu yi ne muna nan, amma kun fita kun je kun gano mana, a yi ƙoƙari a ɗauko su a kawo. Ba iya haske kawai muke da buƙata ba, akwai abubuwa kala-kala. Yanzu misali idan ka duba abubuwan da shafi harkar kiwon kajin nan, kuna kallon kajinmu dai duk da dai suna da lafiya, ga suna tsittsimbire, muna ganin su duku-duku a birnin nan, kuma muna da buƙata idan mun cusa kaza a bakin mu, mun ji ta cika mana baki, mu ci mu koshi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ai mana hanyar da za a zo a samar da irin waɗannan kwaikwayen nan timatima su riƙa shigowa, muna samu mu ma muna cin masu daɗi, ko ba haka ba? To a cikin ku idan Allah ya ba da iko wani a cikin ku ya sami irin wannan damar, ai mana hanya a zo a koyar da harkar nan ta kiwon kaji da sauran wasu abubuwa da mu magarinmu zai zo ya ci gaba da yaɗuwa. Babban abin alfaharin mu a nan shine yanda bawan Allah ne ya mana ƙoƙari za a samar da wannan haske. Wannan haske jigo ne ta fannin kawo ci gaba ta ɓangaren kariya a ɓangaren tsaro. Idan da haske a gari zai yi wahala riƙa samun matsaloli irin nan da can. Yara masu hali irin da bera, masu bin dare su bi rana, saran na sadaf an sace maka abubuwa, ko ba haka ba? Kuna ji kuna gani a garin nan masallatai takalman mu sai mun shiga da su ciki. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, ko ba haka ba?
Yaya? Yaya?
Na'am, Laure? Lafiya?
Lafiya ƙalau mana. Kin ga na ajiye kuɗi na shiga ban ɗaki, kafin in fito kuma na zo na samu an ɗauke. Kuma muryan ɗan tala kaɗai na ji ya shigo gidan nan, na fito kuma na samu ya tafi.
Ke dakata, kar ki rena min hankali. Kina nufin ɗana ɓarawo kenan, shi zai ɗau miki kuɗi. Ki je ki nema wanda ya ɗauka miki kuɗi don ba ɗana ba, ɗana ba ɓarawo ba ne, bari in faɗa miki.
To ko ma ba shi ya ɗauka ba, shi ya ɗauka, tunda muryan shi ne kaɗai na ji ya shigo gidan nan, saboda haka shi ya ɗauka min kuɗi.
Gaskiya ki nema wanda ya ɗau miki kuɗi don ɗana baya sata, babu ruwan shi da ɗauka abun mutum, babu ruwan shi da kayan wani.
Kin sani ne ai baki san ko shi ya ɗauka ko ba shi ya ɗauka ba, bare ma shi ya ɗauka waye zai ɗauka? Muryan shi kaɗai na ji a gidan nan, shi ya ɗauka min kuɗi.
Na sani mana, ɗana babu ruwan shi da sata. Ko kika san wanda ta kawo kuɗin ko ita ta koma da kuɗin? Kika san ko ita ta ɗauka?
Waye gaya miki? Idan har za ta ɗauka me yasa za ta kawo? Ki daina goya ma ɗanki baya, kin ji ko? Ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo, saboda haka shi ya ɗauka min kuɗi. Gaskiya ba zan iya haƙuri ba, kawai a nemo min kuɗi na.
Ki je ki nema wanda ya ɗau miki kuɗi don babu ruwan ɗana.
Bari mai gari ya dawo a matukan nan hanci don gaskiya ba zan iya ba wallahi.
Eh, gaskiya Allah ya dada shi lafiya.
Amin.
Ya fi.
To ai mana ƙoƙari a daure a yi koyi da wannan bawan Allah, ya zama to an ci gaba da samun ire-iren waɗannan abubuwa.
Da haka Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya saka da alheri. Ma'an Sale kuma Allah ya kyautata makwanci. Eh, alhamdulillah an bar baya. Eh, an bar baya kam gaskiya.
Kuma insha Allahu nan da sati za a fara aikin nan.
To alhamdulillah ala zalika. Masha Allah.
Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah. Kaga kenan mun daina yawo da cocilan.
A kware kuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah. Maliman a kwararra masa du'a'i.
Salli ala nabi karim.
Sallallahu
alaihi wasallam. Duniya sana.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri yaro.
Allah ya ji kan Malam Sani. Allah ya ji kan Malam Sani.
Allah saka da alheri yaro.
Assalamu alaikum. Laraba? Laraba?
Mai gida sannu da zuwa.
Laraba. Ya kuma me faru?
Ƙara na kawo maka. An kawo min kuɗin dashe ne ɗazu da hantsi. Na shiga na ijiye kuɗin na zaga ban ɗaki kafin fito kuma na zo ban ga kuɗin ba. Kuma tun da aka kawo kuɗin nan ba wanda ya shigo gidan nan sai ɗan tala na ji muryarsa.
Larai yaya haka? Ban ji daɗin wannan al'amari ba. Yaya zan baro jama'a ina can na sulhu a fada kuma in shigo gidana a bar ni ma in shiga ciki ban shiga ba kuma sai ki tare da wannan labarin ko mara daɗi. Ina fama da 'yan daba da masu sace-sace ina magana akan barayi kuma a ɗauko min ƙungurmi a kamun cikin gidana. Ɗan tala faɗana ne.
Wallahi mai gida idan bai ɗauka ba ai ba na ci ya ɗauka ba shi kaɗai fa ya shigo gidan nan.
Haba Larai, ni ne fa mai garin garin nan kuma sai in haifi ɓarawo.
Na gaya wa babarsa ta ce ba shi ya ɗauka ba. Zan kala ma ɗanta sata.
Larai, ban ji daɗin zancen nan ba. Ko ba ɗakin ki. Ko ba ɗakin ki.
Dama ita haka take. Duk ranar girki na sai ta ɓata min farin ciki na, ba ta so ta gani ina cikin farin ciki.
To ki haƙuri, mu je cikin. Ko da yake kin ga. Ke shiga cikin. Ni bari in fara wata hanci tukunna. Ina dawowa, ina zuwa.
Tufkar hanci kuma? Na ga ikon Allah ba damu, Allah na nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A sai kina ciki.
A mai gida, ka da?
Wallahi Allah ne ba. Ma da na ta ko kina cikin makwauta can wajen makwauta ne.
Inda na je ina nan.
Da dai. Yau a ba kama miki.
Ina ciki.
Eh ba ta yake saboda ladan kada i ko da yake ba zai miki yawa ba.
Ba haka ba ne samu ladan ɗaya ba?
Kai Ai bari yau ɗin nan ki zin gaya miki azumu nake. Kai. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai. Lalle duniya in kana cikin ta, in kana cikin duniya to ba za ka daina ganin abin kallo ba.
Gaskiya ne.
Nan da yake gaina daga fadan mai gari nake. Ai Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana alkhairai cikin garin nan. Kamar da wannan rana ta samu na je na ji wannan abin al'ajabi.
Ko me ya faru?
Ai abin al'ajabi ina yaron nan Murtala.
Oh eh na gane shi.
Ai kin sai ya tafi makarantar boko.
Eh ya je karatu.
To shine Allah da ikonsa ije binni ya gama makarantar bokonsa. Sai ya dawo karkarar nan. Sai ya ce, sai ya nuna mana mu shi ɗan halak ne ya haifu. Mai gari ya kira mu gaba ɗaya ya tara mu muka yi dandazo. Kina ji na ai?
Ina jin ka mai gida Allah sa lafiya.
Duk muka buɗe kunnuwoyin mu muna sauraron mai gari. Sai jawabin da imani sai ya ce wannan yaro Murtala.
Eh.
Ba shiga wasu ƙarafa haka a bakin titi da wani abu ya haka aka sa wani dogon ƙarfe aka sa ta haka tana haskawa ba.
Na gaishe ba za ka ga wayan ba dogo ba sai ka ga kwan yana ba da haske mai gida.
Ko solo ike ko me? Sola.
Sola.
Yawwa sola.
Wanda za ka ga haskensa a sama ba za ka ga kuma wayan da aka jona ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai haske.
Ƙwarai kuwa.
Na gane shi mai gida.
Na ji yara suna faɗi a sannan. To yaron nan Murtala wannan sola ita ika karkarar nan.
To ya kawo mana nan garin?
Shine ya kawo mana ice.
Kai alhamdulillah.
Ai Ita ya kawo mana karkarar nan. Da haka ina taya Aliyu addu'a shi ma Allah ya bashi dama.
Amin mai gida ai hakan yayi kyau. Allah ya sa wannan tun da ya na farko Aliyu mu shi zai na biyu mai gida.
Allah ya sa.
Amin ya rabbi.
Uwar gida wa iga a fada an zaunar da Aliyu ana cewa ai Aliyu shi ya kawo wannan abu.
Shi kuma fa ƙarshen in Allah ya taimako ba fa sola zai kawo ba.
A'a yo dama
Akwai wata mota da na gani wata gingimar a birni.
Salamu alaikum. Tabawa. Tabawa. Ko bacci kike ne? Yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa. Tabawa, ina abincin ne?
Malam, ba mu da ko ruwa a cikin gidan nan. Shi yasa ma ba a ɗora girkin ba.
In saboda Allah a ce babu ruwa a gidan nan da za a dafa abinci. Ai.
Ai ko ruwan alwala babu.
To. Ai. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Gashi yamma ta fara. Kwata-kwata tun safe to me ake yi ba a samu ruwan nan? Ni ina can muna can fada mai gari tun safe ana ta bayanan ci gaba. Ke, Zara.
Na'am.
Ina za ki je haka da yamman nan da bokiti?
Zan je in ɗebo mana ruwa ne ko da kai ɗaya ne baba.
Da yamman nan?
To baba, ko ruwan alwala ba mu da shi, gwamma in je in kawo.
To amma Zara, kin fa san yanayin garin nan. Idan magariba ta riga ta yi, garin babu kyau. Da kin haƙura kin bari har da safe.
Umma, zan je in ɗebo ruwa ne ko na alwala ne mu samu.
To, sai kin dawo, Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
To shi kenan.
Allah ya miki albarka.
To ina takalmin naki?
Zan je in ɗauko shi.
Sai kin dawo.
Muna can muna ta magana da mai gari ne akan magana ci gaba da aka kawo. Za a kafa mana fitila mai aiki da hasken rana. Ina yaro Murtala, ɗan gidan marigayi Malam Sale. To shine da ya je birni ya karatu, Allah ya taimake mu ya kawo mana wannan ci gaba. Alhamdulillah, kin ga yanzu ba ni ba yawo da cocilan.
A'a, Zara.
Kabir, Musa, ya kuke?
Lafiya lau.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya.
Ya su inna?
Lafiya.
Wai ke ina za ki je yanzu nan da yamma haka da bokiti?
Zan je in ɗebo ruwa ne, gidanmu ko ruwan alwala ba mu da shi.
Allah sarki.
Amma Zara, ai yamma ta yi. To, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye, amma ki kula sosai fa.
A gaskiya ga ni kin ga yamma ta yi yanzu.
Kin san hanyar rijiyar nan dai siya ba ta da kyau sosai. Ki kula.
To, na gode, sai an jima.
To, Allah ya tsare.
Daga cikin rijiyar nan. Mu maza ma ya aka cika ma bana.
Yaya, da na zo na ganta sai na ga ta bambanta ma da bayanan da kake mun akan ta.
Ba ka san wace ce ita ba, bai kamata ka yanke mata hukunci ba.
Magana yarinyar nan fa da kake, kai fa kaɗai ka santa.
Karima, lafiya?
Na ce kar ka tashi ba haula wala. Kar ka tashi daga nan gun. Karati zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
Gidan masoya.
Ko da yake an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa zai daka.
Ruwa dai zai dake mu dai. Daga ni fa sai ita a gidan nan.
Gidan masoya.
Da yanzu a ce ke ya aura, ni da ke a gidan nan ba hankali na kwance ba, ina tare da 'yar uwata. Ya zo ya ɗauko mana wannan masifar.
Gidan masoya.
Dan Allah ya taho, dan Allah, ni gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani.
Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shine magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu, shine magana.
Mijina baya gari, kar kuma a je a samu wani matsala.
Gidan masoya.
‘Yata mahaukaciya ce, tun daga wajen biki ta samu wannan abin, shi ma ya sani. Ai an ce wajen da aljanu, shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen, a nan ta kwaso.
Kar ki damu, babu wata mace da zan aura in ba ke ba.
Ta yaya za a kawai ka haɗu da mace baka taɓa ganin ta ba sai a hoto kawai, sai rubutu, sai voice note ɗin ƙarya, kuma shikenan ta zama ita ce matar da za ka ɗauka ka kai ta gidanka, ta zama ita ce jagorarka?
Wallahi ki rage kwalama, ba ta da kyau. Allah, kwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan.
Lafiya?
Gidan masoya.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Sun ci gari gama ta zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics.
A yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama ta ɗaure ƙasa, babu mafita sai dai Allah. Ho labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa, wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu.
Wannan abin duk da ake da haɗin bakin ki.
Kaga da Allah dakata malam. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko?
Wani zai ba haka?
Me yake da maka, ko ka sha wani abu ne ban sani ba?
A ƙoƙarinsa na sama kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, ya rasa aikinsa, ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya.
An rufe bankin mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan magana ba.
Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata akan hohoho. Shin silalla ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta?
Abokina, a bawar abin da
Ka sake ni?
Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki?
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake, da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi.
Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turƙa shi. Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na. Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani.
Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura biyu wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.